To kai mai kallo da sauraro, kar ka ji na kawo waɗannan bayanai ka ce ai daga yau na samu abin yi. To saurara ka ji illar da take ciki. Illar da take cikin yin istimna'i ta fi alfaninsa ko alherinsa yawa. To wani hanyoyi ake bi? Akwai hanyoyi da ake bi wanda a yi masturbation ɗin ko istimna'in. Shi gaskiya ba zan yi magana a kansa ba. Dalili, yanzu ina yin magana in ce wasu suna yin kaza, wasu suna kaza, ko ai kaza, wani kuma na koya masa. Ni kuma ban hau wannan kujera don in koya wani istimna'i. To saboda haka ba zan yi magana a kai ba. Kowane abu yana da amfani, gaskiya ne, kuma yana da rashin amfaninsa. Su masana suka ce daga cikin wai fa amfanin a adatu sirriya, shi yin istimna'i, suka ce waɗanda suke wai waɗanda suke yin istimna'i sau 5 a cikin sati ɗaya, to waɗannan wai sun fi ƙarancin kamuwa da ciwon kansa na prostate cancer, ko shine Laraba suke ce masa prostata. Wai wannan kenan. Suka ce akwai ziyadatu as-sulabatul qabibi. Wai daga cikin amfanin istimna'i akwai increasing the hardness of the penis. Wai yana sa ƙarfin azzakari. Don ku bari za mu zo mu tarwatsa wannan bayanan. Wai yin istimna'i yana sa ƙarfin azzakari kamar yadda bincike ya tabbatar na likitanci. Suka ce kuma a tasinul sihhatu an-nafsiyya bisabul wusuli ila hizzatul jima'. Wai yana kyautata kyawun jiki, kyawun zuciya, yana kyautata mutum zuciya. Saboda me? Wai saboda mutum yana kaiwa hizzatul jima', mutum yana samun biyan buƙata, mace ma za ta samu biyan buƙata, saboda mutum zai kyautata lafiyar jikinsa ko idan yana istimna'i. Suka ƙara cewa mufidun libabil mashakil jinsiya. Wai yin istimna'i yana da matuƙar amfani ga wasu matsaloli. Suke cewa yaquluna, su kuma suna cewa din fa kamar da faɗa, innahu ilajan li hadhihi al-amrad. Wai istimna'i waraka ne ga wannan, kamar misali mutumin da ya zama baya iya tada al'aurarsa ko baya daɗewa da mace, in ya je wai yana mu'amala da matar zai samu matsala ko za ta rena shi. To wai idan ya yi istimna'in ya warkar da kansa daga waccan matsala da yake nan. Suka ce akwai wai istimna'i a yana magance matsalar adamul jinsi, mutumin da baya iya saduwa to zai iya yi da kansa kenan. Kuma suka ce wai qadaful mubakkir ladar dhukur, idan mutum ya zama yana saurin kawowa, to idan ya yi istimna'in wai zai iya biyan, zai wannan abin zai magance masa da sauransu dai. Suka ce wai ta'zizu sihatul jihazil mana'i, enhancing the health of the immune system, enhancing the health of the immune system shine ta'zizu sihatul jihazil almana'i, wai yana ƙara wa garkuwar jiki lafiya. Kai, wato turawa sai dai addu'a. Wai me yasa yake ƙarawa garkuwar jiki lafiya? Suka ce zalika an tariqil ifrazil hormonati almuayyanati inda alwusuli ila hizzatil jima'i wallati yaqumu biduniha bi ta'ziz sihhati wa amal jihazil mana'i. Da tura da kake furzawa lokacin da ka kai makura wajen jin daɗi, sanda kake wai istimna'i, in ka za ka kawo mani ko in za ki kawo mani, wai wani daɗi da kike ji, wannan hormones ɗin da mutum ke furzawa idan ya zo wajen wannan jin daɗin, to wallati ya kuma biduniya bi ta'zizi siha, shi wannan shi ke ƙarawa garkuwar jiki daɗi, wato garkuwar jiki lafiya da kuma ta yi aikin ta yadda ya kamata. An gane? Wannan zai sa function of the immune system ɗinka, yanayin function, yanayin aikace-aikacenta za ta yi promoting the health. Wannan abun zai ƙara, zai promoting health ɗinka. Mun ce promoting health shine kamar ta'zizu siha, zai promoting, zai lafiyar ka za ta ƙaru wai. Sannan za immune system ɗinka zai ji daɗi wajen yin function. Wai dalilin me? Wai dalilin kayi istimnai. To da sauransu ne da sauransu. Haka wai turawa suka faɗa. Wanda kuma to bincikensu ne.
Zai iya zama gaskiya, zai iya kuma zama ƙarya. To kai mai kallo da sauraro, kar ka ji na kawo waɗannan bayanai ka ce ai daga yau na samu abin yi. To saurara ka ji illar da take ciki. Illar da take cikin yin istimna'i ta fi alfaninsa ko alherinsa yawa. Dalilin me? Na farko daga cikin adrar, disadvantage of masturbation ɗin nan, mun kawo advantages ɗinsa kawai saboda amanar ilimi yasa nake karanta wannan. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Za ku ji mu a karatu na biyu akan illoli na istimna'i a ɓangaren mata. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ya ta'ala bi min salati shay.